Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine ya karɓi baƙuncin tawaga daga ƙasar Iran. A jiya ne dai Firaministan Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine ya karɓi baƙuncin wata tawagar ƙasar Iran ƙarƙashin jagorancin mataimakin ministan harkokin tattalin arziki na Iran Mahdi Safari a ma'aikatar harkokin wajen ƙasar. Gidan talabijin na ƙasar Tele Sahel ya yi rahoto cewa tattaunawar ta kasance kan aiwatar da jerin kwangiloli da za su amfani ɓangarorin biyu, inda ya ƙara da cewa mun shirya yin haɗin gwiwa da Nijar a fannin ɗanyen mai da matatun mai da tashoshi da kuma ma'ajiyarsu, inji Safari. Nijar na sake fasalin manufofinta na ƙetare, inda ta ƙara kusantar ƙasar Rasha bayan takun saƙa tsakaninta da France da sauran ƙawayenta na yamma kan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Tuni dai al'ummar ƙasar Nijar suka shiga shewa da farin ciki da lale maraba da alaƙar da ake son ƙullawa tsakanin Nijar da ƙasar Rasha, tare da kuma yin murna da na'am da manufofin jagororin juyin mulkin ƙasar wanda suke yunƙurin shiga cikin wannan babbar ƙungiyar, wato ƙungiyar BRICS, wadda a masana ke cewa idan har Nijar ta yi nasarar shiga cikin wannan ƙungiya ta BRICS, to lallai Nijar ka iya kera sa'a a Afirka, inda suna da tarihin Nijar zai canza. To sai dai masana na ganin cewa lokaci ne kawai zai bayyana abun da ka iya faruwa. Mu dai fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ka taimaki ƙasashenmu, ka yi riƙo da hannun shugabanninmu, ka ba su ƙwarin gwiwa, amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.